Alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyon zan nuna muku ne yadda ake withdrawing din abu daga Binance zuwa kowace irin exchanger. Ma'ana yadda ake withdrawing din abu, ma'ana ka ɗauke abu, duk wani abu da kake so ka ɗauke daga cikin Binance zuwa other exchanges, ko kuma ka tura wani, ko kuma dai ka yi amfani da shi a karan kanka. Ɗaukan abu, ko kuma in ce withdrawing ɗin abu daga cikin exchanger, yana kasuwa ne gida uku. Kaso na ɗaya shine self transaction, ma'ana transaction ɗin da kanka da kanka za ka yi. Misali, kamar kana da TON a Binance, kana so ka kai shi Tonkeeper, ko kana so ka kai shi Telegram wallet, ko kana so ka kai shi Bybit. Sai transaction na biyu shine others transaction, kamar wani ya turo ma wallet address ya ce ka tura ma abu kaza, ko ma me wannan abu. To kaga others transaction kenan, shine transaction na biyu. Sai transaction na uku, exchanger to exchanger transaction, wanda wani ne zai turo maka ya ce ka tura masa abu a kalar exchanger ka, ma'ana kamar Binance da Binance, tunda magana muke akan Binance, ko kuma idan misali kamar Bybit da Bybit, ko kuma Tonkeeper da Tonkeeper. Kaga exchanger da exchanger ne, kamar transfer ta banki ne, kace Opay da Opay, ko GT da GT, ko Access da Access. Kun fahimta ai? To yanzu zan fara akan self transaction, ma'ana transaction din da kanka da kanka zaka yi wa. Alal misali, kana so ka withdrawing din TON ɗinka zuwa kamar Tonkeeper, kuma TON ɗin nan naka a Binance yake, kuma daidai ka same shi a Binance yake. To yadda zaka yi shine, daga ka shigo, bari in koma daga farko, daga ka shigo Binance ɗinka kamar haka ta buɗe. To abin da ake so ka taɓa shine zaka taɓa nan ne, wallet. Idan ka taɓa, zai kawo buɗe maka kamar haka. Daga nan sai ka taɓa me? Sai ka taɓa spot. Gashi nan ga wani guri nan, overview, sai spot. Sai ka taɓa spot kenan. Daga zarar ka taɓa spot, sai ka taɓa alamar withdraw, gashi nan na kusa da deposit, withdraw. Sai ka taɓa. Kana taɓa withdraw, me kake so ka ɗauki? TON kake so ka ɗauki. To nan gurin za ta ma list ɗin duk wani abu da kake da shi, amma duk wani abu da kake da shi amma kake da kuɗi a kai. Ka ga nan USDT nake da ita kaɗai. Da ina da TON za ta fito ana. Al misali, kana da abubuwa da yawa wanda da kuɗi a kai, to zaka zo nan search ne, sai ka sa abin da kake so. Kaga magana muke akan TON, za mu sa TON. Muna so mu withdrawing din TON akan me? Daga cikin Binance. Sai mu taba. Maganar da na gaya muku, na ce muku yanzu zan yi magana akan self transaction ne, kanka da kanka. To inda self transaction zaka yi, ma'ana kamar daga Binance zaka tura abu zuwa Tonkeeper ko Bybit ko ina ne, to dole sai dai ka amfani da sending via crypto network. Yawwa, saboda nan ne kaɗai zai baka damar ka aiwatar da self transaction ɗinka. Wannan option ɗin na ƙasa ya tafi ɓangaren exchanger to exchanger transaction ne. To yanzu direct abinda dai mutum zai yi shine zai taɓa sending via network, crypto network. Gashi nan, kawai nan zai taɓa. Kana taɓa nan gurin, nan gurin dashboard ɗin zai buɗe maka. Misali muna so mu tura TON ɗinmu ne kan Tonkeeper. To zaka nan gurin ka shiga ɓangaren withdrawing a cikin Binance, sai ka fita. Idan ka fita, sai ka tafi Tonkeeper ɗinka kamar haka yadda kuke gani. Gashi nan, ina Tonkeeper na nake? Zaka lalubo TON ɗinka, let me search TON, ga ta nan Tonkeeper, sai ka shiga. Idan ma Telegram exchanger ne, zaka je Telegram exchanger ne. Idan Bybit ne, idan ma zaka je Bybit. Duk abu ɗaya zaka yi shine, idan wallet ce irin su MetaMask, TON, dama receive kawai zaka danna. Zaka zo zaka danna receive. Kana danna receive, duk abin da ka turo zai shigo cikin wannan wallet ɗin. Ka rikita ku kakkai haka, kawai ka zo kai tsaye ka lalubo token ɗin da kake so ka turo. Gashi nan, TON muke so mu cire daga cikin Binance. To za mu taɓa TON. Muna taɓa TON kamar haka zai buɗe mana. Za mu taɓa receive. Receiving za mu karɓo daga cikin Binance, sai mu danna receive. Sai ka danna ga gurin nan, gurin an sa copy, sai ka danna alamar copy. Kai copy ɗin wallet address na TON, na Tonkeeper, na Tonkeeper kuma na TON. Yawa, sai ka fita, sai ka koma Binance. Ga gurin an ce pasting, ga address. Za ku ga nan gurin address, tunda wallet address muka copy, to za mu pasting din shi a wajen address ne. Gashi nan na yi pasting, oh, sorry, gashi nan na yi pasting din TON wallet address. Network din kamar a nan yadda kuka gani, idan muka shiga akwai abin da ake kira network, shine blockchain network. Dole sai kai consider da network na duk abin da ka kwafo. Kamar nan in kuka kalli sama, ga wani bayani nan sun tura: sending only TON and the TON and the tokens in TON network to this address. Abin da suke magana shine idan zaka turo kuma me, ka tabbatar ka turo abin da zaka turo daga can akan TON network. TON network, abin da za ku duba shine ga wani guri nan an sa TON, nan gaba an sa network, in TON network. Duk abin da zaka turo, ka tabbatar zaka turo shi ne akan TON network. To in muka koma cikin Binance, mun ƙofa wallet address, me yayin abu na biyu da zamu confirm nan gurin?
Gashi nan network. Yawwa, shine abin da suke faɗa a can. Sai ka zo nan, ga network nan, TON. Gashi nan mun taba TON network, shikenan, simple. Sai nan gurin suka ce memo. Gashi nan memo. A TON network akwai memo. Idan ka taba option nan, gashi nan, "Please confirming in the receiving address a memo, tag memo." Gashi nan dai zaka sa memo ne, amma idan ka je kuma exchange zaka ga nan ba memo. To duk exchange da kaga ka je depositing an ba baka memo ba, to optional ne a exchange, ba sa amfani da shi, ba dole ne kuma sai ka amfani da shi ba. Wani lokacin memo yana zama optional, amma ka tabbatar idan receiving exchanger, gurin da zaka receiving abinka, idan an sa memo ba optional bane, dole ne. In dai a nan an baka memo, to a can dole sai ka sa memo tukunna abin naka zai zo inda kake so. Amma idan wajen receiving ba a baka memo ba, wajen withdraw ka ga memo, baka da matsala da shi, ya zama optional. Amma idan duka wajen receiving ka ga memo, wajen depositing ma ka ga memo, to dole sai kai amfani da memo. To gashi nan ba yanzu memo a wajen mu nan ya zama optional. Kawai za mu sa amount din da muke so mu withdraw ne kamar haka. Za mu bayan mun sa, sai mu danna withdrawing. Sorry, bayan mun sa sai mu danna withdrawing. Muna danna withdrawing, nan take TON din mu zai je successful, ba wata matsala. Kafin kai withdrawing abu a Binance, dole sai ka tabbatar da abu guda uku, guda biyu kai, sorry, abu guda biyu shine authenticator. In kai sabo exchanger ce da kai, to dole sai ka saita wannan kafin ka zo withdrawing. I'm sorry, na manta ban muku bayani daga farko ba, amma kafin ka zo withdrawing ka tabbatar ka je ka shiga. Idan ka shiga Binance ɗinka kamar haka, sai ka taɓa alamun logo na Binance, gashi nan sama, gashi nan sama na kwatanta muku nan gurin, sai ka taɓa wajen. In ka taɓa zai kawo ka nan, sai ka taɓa can sama, ga alamar setting nan a nan sama, gashi nan, za ka taɓa gurin. Idan ka taɓa kamar haka zai kawo ka nan, zai kawo ka nan. I'm sorry, ba setting za ka shiga ba, za ka shiga nan gurin ne kan alamar profile, center profile ɗinka, ga nan gurin, gashi nan. Yauwa, nan za ka taɓa kibiyar nan. Kana taɓa kamar haka zai kawo ka nan, sai ka shiga security. Idan ka shiga security kamar haka yadda kuke gani, yauwa, ana so ka saita authenticator. Gashi nan two factor authenticator. Abu biyu ake so ka saita. Zaka iya amfani da biometrics ɗinka kamar yadda kuke gani, gashi na recommended, amma dai ban sa a exchanger ta ba. Zaka security key, zaka iya amfani da na kan wayarka in kana da fingerprint, zaka iya kunnawa, ya zama na in zaka yi transaction kawai in ka sa fingerprint ɗinka ya wadatar. Amma dai abin da yake akan waya kowa shine authenticator app. Zaka je Google ka ɗauko authenticator ka seta shi. Zan yi video akan yadda ake seta authenticator. Idan baka iya ba, zaka iya duba cikin channel ɗin, zaka ga yadda ake seta authenticator. Zaka seta email verification. Abu biyun nan dole sai sun yi tick a two factor authenticator ɗinka. In ka shiga security option tukuna zaka iya withdrawing abu a Binance. Ni dai already na seta. To kana cikin wancan abubuwan, abinda zaka consider da shi kawai shine network. Ka tabbatar copy address ɗin da kwafo, ka yi withdrawing akan network ɗin da zaka yi withdrawing ne. Wannan shine self transaction na biyu. A kowace wallet zaka yi hakan, zaka yi, zaka je ka lalubo, zaka je shiga cikin exchanger ka lalubo a wallet address ɗin kala abin da zaka tura da kuma network ɗin, ka tabbatar da shi. Sai transfer ta biyu shine zaka tura wani. Misali, ka yi trading ko ka yi mining ko ma dai me kai, ka samu kuɗinka, kana da dala, zaka sayarwa da wani. So kai magana WhatsApp, sai turo maka da wallet address, ya ce ga wallet address ɗin. To abin da zaka shine, bayan ya turo ma wallet address, ka nutsu kawai ka tafi Binance ɗinka kai tsaye, ka je wajen withdraw, sai ka shiga withdraw. Kana shiga withdraw, za ga dalar ka ta fito anan, sai ka taba ta. In ka taba ta, sai ka shiga sending by via network. Idan ka shiga sending via network, sai ka zo sai ka pasting address ɗin da ka kwafo wanda ya turo ma. Ka pasting. Duk wanda ya turo ma address a harkar crypto, ya ce za ka tura mana abu, zai gaya ma network, zai ce ma BEP20 ne ko TRX ne ko kaza ne ko kaza ne ko kaza ne ko kaza ne, haka ne zai ma bayani. To abin da za ka yi shine, bayan ka paste din address, sai ka zo nan, sai ka danna ga network nan. Kowane address ka paste network din duka za su fito. TON ne kawai zai ma automatically zai ma synchronizing in TON kamar yadda muka gwada yanzu. Akwai TRC20, gashi nan, akwai BNB Smart Chain shine BEP20, akwai TON, akwai Polygon, akwai Ethereum, akwai Arbitrum, akwai Solana, akwai waye, duk nan network ne. Amma ba akan kowane token kowane network yake aiki ba. Wani token din za ga network biyu gare, BEP20 da TRC20. To idan mutum ya turo ma wallet address, zai ce ma wannan wallet address din TRC ne. To kaga idan kai pasting wallet address, to sai ka zo kai selecting in TRC, domin a jikin kasan address zai ce ma TRC ya turo. Sai ka danna max abinda kake so ka tura mutum adadin, sai ka withdrawing. Kana withdrawing, za a tambaye ka two factor authenticator, abu kala biyu, na email da na app. In ka yi amfani da biometrics, to za a tambaye ka shi, kawai za ka sa ka wuce wajen kai withdrawing. Kawai dai abin da ake so a withdrawing a harkar crypto, idan mutum ya turo ma da wallet address, abin da za ka confirmation network. In dai ka confirmation network da kuma wallet address, ba za ka taɓa kuskure a transaction ɗinka ba, ko ma ina za ka tura abu. Hanya ta biyu kenan. Duk wanda ya turo ma abu zai ce ma wallet address ɗin kaza ne, kala abun kuma kaza ne, shikenan kawai an wuce wajen. Sai withdrawing na biyu shine exchanger to exchanger. Mutum ya turo maka Ya ce za ka samar da USDT ɗin, sai kuma ya ce maka ai ka ce a wace exchange, zai tambaye ka a wace exchange, ya ce ka ce ma a Binance. Shi ma ya ce okay, to ai na Binance ne. To zai turo, zai ce to kawai turo min ta kan email ɗina ko phone number na. Bari mu nuna muku yadda ake. Idan ka danna withdraw, ka danna abin da zaka danna haka, to sending via me, gashi nan an sa kamar yadda kuka gani, gashi nan via email, via phone number, via ID, kamar yadda kuka gani. Idan mutum ID ya turo ma ko email ko ma dai mai turo ma, to kawai idan ka zo nan, idan UID ya turo ma, zaka sa ID din shi ne a nan na Binance. Amma nan fa Binance da Binance ne, Binance da Binance, Binance da Binance, Bybit da Bybit. Kun gane? KuCoin da KuCoin shine irin wannan transaction din yake aiki. Yanzu nan kun ga zai yi aiki ne akan Binance da Binance. Idan ka sa email din mutum na Binance, in email ne sai ka select, in phone number ce, in Binance ID ne, duk wanda ya turo ma zai identificating ɗinka ga kalar abin da ya turo ma. In ta email ne zai ce ma email, kamar gashi email, sai ka sa email ɗinsa, wane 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 a kaza a kaza. Kana rubuta daman copy ne ma, sai ka paste din email ɗinsa, sai ka sa amount ɗin da kake so na USD. Kana danna sending, nan take abin sa zai halara a cikin wallet ɗinsa. Kai screenshot ka tura masa cewa ka tura shi kenan. Wannan shine step uku da ake ɗauke abu daga cikin Binance zuwa kowace irin exchange kake so, kuma kowane kalar transaction kake so kai. Muna da buƙata a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Sannan muna da WhatsApp group da muka buɗe wanda muke sakin update akan abubuwan da suka shafi harkar cryptocurrency da kuma harkar mining gaba ɗaya. So idan kana da buƙata, za ka iya duba description na wannan bidiyo. Kana duba za ka ga link ɗin WhatsApp group ɗin. Kana taɓa zai kai ka WhatsApp group ka joining. Sannan idan ka shiga WhatsApp group ɗin, ka samu damar joining, idan ka ga abubuwan da ake sawa a group ɗin kana ganin za su iya amfanar da wani abokinka, to you are free, za ka iya shiga kai adding ɗinsa kamar yadda admin yake zuwa adding ɗin wani a group. Shi ma wannan group ɗin haka yake. Kana shiga, kana taɓa sunan group ɗin, za ka ga wajen adding friend. Kana taɓa, za ka yi adding ɗin duk wanda kake so ka yi adding a cikin group ɗin. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.